Tofa turƙashi, ana wata sai ga wata. Jim kaɗan bayan wani jawabai da ya fita daga bakin babban hafsan sojojin Najeriya Christopher Musa, inda ya buƙaci haɗin kan Jamhuriyar Nijar, Mali tare da Burkina Faso akan a zo a haɗu a hannu guda wajen ganin an taimaki Najeriya kan halin da take ciki tare da dawowarsu zuwa ƙungiyar ECOWAS. Ya nemi wannan haɗin kai ya gudana tsakanin sojojin juyin mulki a Jamhuriyar Nijar, Malin da kuma Burkina Faso, inda ya buƙaci wannan lamari a cikin safiyar yau nan dai sanarwar ta fita. Jim kaɗan sai ga zazzafan martani ya fara bayyana zuwa ga babban hafsan sojojin Najeriya kan waɗannan batu da ya yi akan dawowa a cure guri guda a kuma haɗu domin a hidimtawa Najeriya. A yanzu haka dai al'amura dai sun fara caccanjawa, inda zazzafan martani ya fara bayyana zuwa ga Najeriya tare da shawarwari dai da suka gabata, duk dai a cikin wannan zazzafan martani na Sumaila Ahmadu da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali domin jin cikakken saƙon. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro.
Nesa ta zo kusa. Me muke nihi a nan? Babban hafsan sojoji na Najeriya, babban hafsan sojoji na Najeriya, mu anan muna ce mai chef d'état-major ko da yaren Faransanci. Ya fito ya yi taron manema labaru, ya nuna cewar a yanzu a halin da Najeriya take ciki, bai babu yadda za a bar ta ita kadai a cikin wannan hali. Hali na a sace mutum sai an kai kuɗi a sako shi, hali na kisan ƙare dangi da ake yi a Najeriya. Ya ce a wannan hali da ake ciki ba za su sa ido ba a ce mutum ya koma wani abin saidawa zuwa ga waɗansu mutane. Ba za a bar Najeriya ba a cikin wannan halin. Ya nuna cewar dole sai an zo an nemi shiri da ƙasashe guda uku, ma'ana da mu da Mali da Burkina Faso. A nan wurin abinda hankalinmu ya bamu, kwanan CEDEAO ya ƙare, babu CEDEAO, shikenan an murje ta. Saboda mu dai babu yadda za a yi ƙasar mu ta Nijar ta koma cikin CEDEAO, Cote d'Ivoire tana ciki, kamar su Alassane Ouattara a cikin CEDEAO, ko kuma babu yadda za a yi mu koma CEDEAO, su Talon suna ciki. To don haka Allah ya karɓa damu, kwanan CEDEAO ya ƙare, CEDEAO ta ruguje. A nan wurin ina ministan harkokin waje na Najeriya da kai da Bola Tinubu da kuke amsa umarni daga Turawa, gwanan iya danwara, gwanan zalunci, gwanan rashin imani, Turawan horon shi. Yau ga inda suka kawo ku. Umarni da kuka amsa na cewar a'a, ministan harkokin waje na Najeriya, ka tafi London ka ce ba za a shirya da Nijar ba sai an saki Bazoum. Sai ka auna maganar ka, ka auna maganar shugaban sojoji na Najeriya, wacce ce za a yi a ciki, taka ko tasu soji? Mun gaya muku a yanzu, ban ce muku ba gobe, a yanzu yau zaman da ake Nijar, duk shugaban ƙasar da ya ce zai gilma gabanmu ko kuma a zai kawo mu cikas ko kuma a zai goyi da bayan cewar a zalunce mu, na yi imani Alƙur'anin da malamai suka sabke a ƙasar nan da yasin wanda muka yi Allah kare ƙasar mu, ina tabbatar muku cewa ba zai kai labari ba. Sannan abin da nake so, sako mai ƙarfi wanda zan aika masu Bola Tinubu, wato mutumin da zai raba hulɗar Najeriya da Nijar ko kuma mutumin da zai raba al'ummar Nijar da Najeriya, ba a hibo da za ta aihe shi ma fa. Magana ta hankali, magana ta lissafi a nan, ku ba ku yi shi ba. To yanzu za mu sa ido mu gani, magana hafsan sojojin Najeriya za a bi ko kuma takuku wanda kuke amso umarni daga ƙasashe wanda yake jagororinsu da su kansu ba su da imani, ba sa ƙamnar ci gabanmu gabaki ɗaya. Wani irin hankali ne wannan? Najeriya tana iyaka da Faranshi ko kuma Najeriya tana iyaka da ƙasar Cote d'Ivoire?
Mu ne muke da iyaka da ku, mu muke da al'umma ɗaya, tsari ɗaya, yare ɗaya, komai iri ɗaya, shekara da shekaru haka Allah ya halicce mu, haka Allah ya so ya gan mu mu zamna tare da mu da ku. Kuka mance wannan, kuka ba da umarni a kashe, a cire mu wuta. Wannan ƙaramin sakamako ne, mutanen da suka mutu a dalilin cire wuta, sai ku shirya amsa sakamako a kotun da babu aboka. Majistiran Allah ne, sai mu ga yadda za ku yi kuma. Daga nan duniya kowa san ina za a je. To don haka a nan wurin al'ummar Nijar, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Allah ya ba mu gaskiya. Allah Ubangiji ya ba mu gaskiya kuma shi ce a aiki da ita. Allah ya goyi da bayan mu. Ministan harkokin waje na Najeriya, ka kalli abin da shugaban hafsan sojoji ya faɗi, da abin da kai kake faɗi, da kuma abin da Bola Tinubu yake faɗi, da kuma abin da Macron ya gaya muku. Mun tabbata dama ma zai tattaru ya koma aikin banza, aikin wahi. Sannan abin da zan nuna muku a nan wurin, babu wani mulki wanda ya ƙarfin al'umma, babu shi. Saboda sojojin Nijar su Abdurrahman Tchiani a lokacin da suka yi juyin mulki, an yi juyin mulki ɗaya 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 ɗaya, wannan shine kusan na huɗu in ba manta ba. Ba a samu juyin mulki wanda al'umma ta huto ta runguma irin wannan ba. To da hankali bai kamata ba ku ce a'a za ku yi jayayya da wannan lokacin. Lokaci ne ya zo na juyin juya hali, lokaci ne ya zo na ƙarshen zalunci da mai tunanin shi da mai yin shi. To don haka a nan wurin abin da za mu ce, za mu sa ido mu gani yadda za ta ƙare. Al'ummar Najeriya, ku tashi tsaye da addu'a, ku tashi tsaye da addu'a irin yadda muka tashi. Duk mutumin da zai ja muku bala'i ko kuma wanda ya yarda ku zamana a halin da kuke ciki yanzu, Allah Ubangiji ya muku maganin shi. Shine muka yi a nan, Allah ya karɓa. Ku tashi tsaye, ku gaya wa Allah. Idan sun fi ƙarfin ku, ba su fi ƙarfin Allah ba. Idan sun fi ƙarfin wa, ba su fi ƙarfin Allah ba. Duk ƙarfin mulki bai kai na Allah ba. In kuma dabara mutum yake tamaka, bai kai ga Allah ba. Allah ya hana a yi zalunci, Allah ya hana a yi damfara, Allah ya hana a yi yaudara. Yau ake mu muka ce ba mu yarda ba. Su Bola Tinubu suka ce wai a'a, dole dole sai mun yarda. Sai suka ce Macron, sai muka ce Allah. To shikenan, ga wuri ga mai doki, mu je zuwa. Yan Nijar, na barku lafiya. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah Ubangiji ya kare mu ƙasashen mu, Allah Ubangiji ya raba mu da tashin hankali, Allah Ubangiji ya hore mu sabon arziki. Masu neman mu da shari, Allah ka maida musu kayan su, albarka Muhammadu Rasulullahi.
To wannan kenan zazzafan martanin Sumaila Ahmadu zuwa ga ƙungiyar ECOWAS da kuma babban hafsan sojojin Najeriya Christopher Musa tare da Bola Ahmed Tinubu mai goyon bayan Macron tare da kitsa dukkan wasu al'amura da suke wakana. A ɗazu-ɗazun nan ne dai wata sanarwa ta fita inda Christopher Musa ɗin ya nemi ya buƙaci jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso kan su dawo a cure guri guda domin samar da zaman lafiya a ƙasashen Afirka, musamman ma Najeriya, Nijar, Malin da kuma Burkina Faso, inda halin da Najeriya take ciki a yanzu haka sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu haka dai martani ya fara bayyana inda Sumaila Ahmadu ya kawo wasu shawarwari zuwa ga mutanen Najeriya su tashi tsaye su dukufa wajen gaya wa lillahi wahidul qaharu kan halin da suke ciki, inda su ma a baya suka dukufa suka dinga alƙunutu da kuma karatuttukan Alkur'ani da salloli domin samun zaman lafiya a jamhuriyar Nijar da kuma wanzuwar arziki. Sai gashi a yanzu haka dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin Allah ya ce duk wanda yake tare da shi to shi ma yana tare da shi. To 'yan Najeriya, mu koma ga Allah domin samun waraka da kuma tabbatuwar arziki da yalwar arziki, kamar yadda Sumaila Ahmadu ya tunko wasu shawarwari ya miƙo zuwa ga mutanen Najeriya. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka ya zauna mana da ƙasashen mu lami lafiya, ya kawo kwanciyar hankali da tsaro da kuma yalwar arziki, ya kawo dukkan wasu al'amura da za su zamo an ji daɗi an yi farin ciki Nijar, Mali, Najeriya da kuma Burkina Faso.
Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi da wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji.